Ya kasance ni cutar da na shiga har na warke ya zamance daidai kaman wato ya zamanto na ɗauke wa kowane ɗan jihar Bauchi ciwon.
Cuta ta corona virus ta tafi ta bar baba, ba ta kai ga nufin ba a kuma kiya ba ku cin magaci ba abun nema.
Wannan ya jaddada mana cewar shi ɗan jihar Bauchi ne, ya jaddada mana cewar shi ɗan ƙasa ne, ya jaddada mana cewar shi ɗan manya ne, ya jaddada mana cewar shi ɗan malamai ne. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ku biyo mu domin gane mai idonku. Mai magana Jama'uddin Inuwa.
Kuma na yi amfani da wannan dama in kira kun ce muku wannan COVID-19, wato coronavirus, da gaske ne. Mu dinga wanke hannayenmu, mu dinga tsaftace muhallanmu, mu riƙa rufe fuskanmu. Mu a gwamnatance mun rufe duka bododinmu. Da 10 ne ma, yanzu an ce mun 17 ne. Kun ga abin da yake faruwa a Kano. Duk abin da ya taba Kano ya taba Bauchi. Da Bauchi da Kano ba bambanci. Da babu, yanzu akwai guda 20 a Kano. Saboda haka 'yan kasuwanmu kar su ce za su je Kano sayan kaya, kada kuma mutanen Kano su ce za su zo Bauchi nan da sati 2. Haka Yobe, haka Gombe, haka Plateau. Mu yi ƙoƙari mu yi ta addu'a wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance ni cutar da na shiga har na warke ya zamance daidai kaman wato ya zamanto na ɗauke wa kowane ɗan jihar Bauchi ciwon. Ba za mu rufe kirif mu hana kowa walwala ba, saboda mun san irin wahala da ake ciki na neman abinci. Amma mu yi abun laili wa kanmu, wannan cutar da gaske ne. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun bar mutane suna walwala, kuma muna gaya muku abin da ake ciki. Idan ba ya zama tilas ba ne, mu ba mu ga yadda za mu iya rufe mutane kirif a ɗakuna ba ci ba sha ba, sai in dai za mu sama musu abinci. Ina son yi amfani da wannan dama in gode muku mutanen jihar Bauchi da malamanmu da fastocinmu da 'ya'yanmu da masoyanmu da mata da maza, irin addu'o'in da suka mana. Watakila addu'an da suka mini shi ya shafi dukkan jihar Bauchi, ya kasance na biyu ma wanda ya kamu da wannan cuta, wato abokina, shi ma yanzu an ce baya da shi, ya warke da izinin Allah. Amma ba mu tsaya a nan ba, mun ce ba mu da shi. Duk wanda yake hannu da ni, duk wanda kuka gansu a nan, ba wanda ba gwada shi ba, da sarakunanmu da limamanmu wanda na yi magana da su, haka su ma sauran mutane, kwamishinoni, duk wanda ya zo kusa da ni mun yi shi. Kuma za mu ci gaba da gwaji wa mutane wanda muke tsammani sun yi hulɗa da wanda suke ciki a Kange yanzu.
Lokacin da ya zamanto aka ce za a yi lockdown a jihar Bauchi, mai girma gwamnan jihar Bauchi, saboda ya ga halin da ake ciki kuma ya mai da al'amarinsa wajen Allah, bisa ga yadda ya ji malamai suna wa'azi da kuma al'umma suna kuka na cewar za a shiga cikin wani halin kakanikayi idan aka yi lockdown. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya saurari kukan malamai, ya saurari kukan talakawa, ya saurari kukan jama'ar jihar Bauchi, ya ce al'amarin ya miƙa shi hannun Allah, don haka ya janye batun maganar lockdown. Kaga ikon Allah, sai Allah ya shiga cikin al'amarinsa, ya shiga cikin al'amarin shugabancinsa. Allah tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu ya ce ya janye, kuma sai ya zamanto har zuwa yau ba a samu wani da ya kamu da wannan ciwo a jihar Bauchi ba. Mai girma gwamna, muna gode maka bisa ga sadaukarwa da miƙa al'amuranka a wajen Allah, kuma Allah ya shiga maka cikin al'amuranka.
Cuta ta corona virus ta tafi ta bar baba, ba ta kai ga nufin.